Neme ni ba, amma nan ne cikin gidan ya neme ni.
To dama shi ya fara neman ki ko tun can Nijar akwai masu neman ki?
Tun can Nijar akwai masu nema na.
To biyan ki suka yi in sun neme ki?
Eh.
Yan shekara nawa da fara neman ki da maza ka yi?
A?
Yan shekara nawa da maza na fara neman ki?
Shekara 3.
Tun kina shekara nawa kenan? Hmm?
Wallahi to ban
Yan shekarar ki 17 ko? Tun kina da shekara 14 kenan an ka fara neman ki ko?
Eh.
To can mahaifanki sun san akwai masu neman ki koko?
Sun sani.
To kuɗi suka baki in sun neme ki?
Eh.
To kuɗin da suka baki suka ja ra'ayinki suna neman kina ba su haɗin kai koko dai?
Eh.
Uwayenki ba sani ba kuma?
Uwayena sun sani.
To su me addinin su?
Musulunci.
To zuwa yanzu kamar namiji nawa ya taɓa neman ki?
Wallahi ba ni iya in gane.
Baki san iyakan mazan da neme ki ba?
Eh.
To yare ne irin kike neman ki ko kuma manyan mutane?
Akwai yara kuma akwai manyan mutane.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Labarin wannan yarinya mai suna Aminatu labari ne mai cike da matuƙar tashin hankali, takaici da kuma a ban tausayi. Yarinyar duka-duka shekararta 17 a duniya, amma ba ta san iyakan mazan da ta kwana tare da su ba, ma'ana ta yi lalata da su. 'Yar asalin Nijar ce, yayin da wani ɗan daga Najeriya ya tafi Nijar ya ɗauko ta daga can ya zo a Gusau, jihar Zamfara. Bayan ya mata alƙawalin zai sai mata waya tare da bata kuɗi. Bayan ya biya dukkanin buƙatu ne tare da ita, ya sai mata waya ya bata, amma lokacin da suka zo tasha sai ya mata wayo, ya anshe wayar, ya biya mata kuɗin mota 8,000, ya tsere da wayar. A lokacin da yarinyar ta zo ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, ta labarta mana dalla-dalla akan yadda ta samu kanta a cikin harkar karuwanci, wanda ta bayyana cewa har an waye gari dukkanin iyayenta sun san tana wannan aika-aikar. Asali ma akan ɗauke ta ne a kai ta hotel a kwana da ita, da safe a dawo da ita. Kuma mahaifanta duk sun sani, sun yi iyayensu domin ganin cewa ta bar wannan baƙar ɗabi'a, sai dai sun gaji sun batta kamar yadda ta bayyana da bakinta. Ba taɓa zuwa makarantar boko ba, amma makarantar Arabiya ta taɓa zuwa. Da muka tambaye ta hizonta nawa, sai ta bayyana cewa ta ma mance rabonta da ta je makaranta. Subhanallah. Haƙiƙa wannan yarinya labarin tana matuƙar sosa zuciya. Mun tattauna da ita akan waɗannan bayanai da ma wasu wanda za ku ji bayan kun kalli wannan bidiyo. Haka zalika mun tattauna da shugaban wannan ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam akan yadda sun kaga wannan lamari na wannan yarinya da kuma matakan da za su ɗauka da kuma shawararsu ga al'umma baki ɗaya da kuma musamman mata da ake yaudara ta sanadiyyar irin wannan aika-aika ko matara kama da ita. Ga dai cikakken wannan bidiyo tare da wannan baiwar Allah.
Me a sunanki?
Aminatu Nasiru.
A shekarunki nawa?
17.
Ke ina ce?
'Yan Maraɗi ce.
Wace ƙasa?
Zaria.
Nijar ko?
Nijar, eh.
Me ya kawo ki Najeriya?
Abin da ya kawo ni Najeriya, wani dai ne muka zo tare da shi. Na hito daga gida, na zo kasuwa za ni ansan ɗinki, sai ina zamna wurin mai ɗinkin, sai ya taho, sai ya ce in ba shi lambar wayata. Na ce mishi ba ni da waya, sai ya ce don Allah in baya. Sai na baya, sai ya ce mini shi ba ɗan Nijar ba ne ba. Sai na ce mai ɗan wace ƙasa ne? Ya ce mini shi Najeriya yake, amma yanzu zai tafi ya Zandar ya dawo. In ya dawo daga Zandar ya kira ni. Sai na ce mishi to ba matsala. Sai ya dawo daga Zandar, sai ya ce mini gashi nan tuwa STM in taho. Na ce mishi gani nan gida, ya tsaya in taho. Sai na taho, sai ya ce mini yanzu mu tai garin su. Na ce mishi ba ni zuwa, sai in ya sai mini salula kuma ya bani kuɗi. Sai ya ce mini to ba matsala. Nan bakin tasha sai ya sai salula ya miƙa mini. Sai muka taho. Ko da muka taho sai dare yayi, sai muka kwana Katsina. Daga Katsina kuma sai muka taho nan ne. Mun yi kwana ɗaya da shi, sai na ce mishi yanzu gida za ni tahiya. Ya tashi ya sa ni mota in taho gida, sai muka taho. Ko da muka taho sai ya ce mini ya ga salula ta, sai na miƙa maya. Ko da na miƙa mai salula, sai ya ƙirga 8,000 ya bani, sai ya ce mini wani abu ne zai yi da salula. Sai ya taho shi da salula, ban ƙara ganin ya ba. Sai na hito daga cikin tasha, sai na kwatanta ma wasu suna nan wurin da zaune. Daga nan ne sai muka taho nan ne wurin da su.
Uwayenki sun san kina nan Najeriya?
Ba su san na taho Najeriya ba.
A to kwanan ku nawa daga Nijar zuwa nan ne Najeriya?
Kwana 2.
A ina kuka kwana?
Katsina kuma da nan ne ya gaba.
To Katsina ina kuka kwana?
A otal.
A nan Najeriya ha?
Nan cikin gida ne muka kwana.
Cikin gida ne?
Eh.
To me ya ja ra'ayinki da shi wanda har yasa kun ka baro Nijar kun ka zo Najeriya tare da shi ya?
Babu abin da ya ja ra'ayina da shi.
Akwai abin da ya maki alƙawalin zai baki?
Eh, akwai abin da ya mini alƙawarin.
Me ya maki alƙawali?
Bai gaya mini ba, amma ya mini alƙawarin za ya bani kuɗi.
To da ke da shi wuri guda kuka kwana a cikin hotel?
Eh.
To da kun ka zo nan na Najeriya ha?
Tare muka kwana da shi.
Gida ne ko kuma gidansu ne ko hotel ce ita ma?
Gida dai ne, amma ban sani ba ko gidansu ne ko ba gidansu, amma dai gida ne tunda har da kayan shi ke akwai cikin gidan.
To can a Nijar kun taɓa kwana tare da shi ya?
A'a, ba mu taɓa kwana tare da shi.
Kwanan ku nawa da shi can a Nijar kafin ya jawo ra'ayinka ku zo nan Najeriya?
Kwana 2 ne.
Can Nijar?
Eh.
To me yasa kin ka zo Najeriya?
Ba abin da ya sa.
To me ya kasance lokacin da kuna kwana tare da shi ya?
Ba abin da ya kasance, amma ya neme ni.
To kin ba shi haɗin kai?
Eh.
A ina da ina?
Can Katsina bin ba abun bai neme ni ba, amma nan ne a cikin gidan ya neme ni.
To dama shi ya fara neman ki ko tun can Nijar akwai masu neman ki?
Tun can Nijar akwai masu nema ni.
To biyan ki suka yi in sun neme ki?
Eh.
Yan shekara nawa da fara neman ki da maza ka yi?
A?
Yan shekara nawa da maza na fara neman ki?
Shekara 3.
Tun kina shekara nawa kenan? Hmm?
Wallahi to ban dai.
Yan shekarar ki 17 ko? Tun kina da shekara 14 kenan an ka fara neman ki ko?
Eh.
To can mahaifanki sun san akwai masu neman ki koko?
Sun sani.
To kuɗi suka baki in sun neme ki?
Eh.
To kuɗin da suka baki suka ja ra'ayinki suna neman kina ba su haɗin kai koko dai?
Eh.
Uwayenki ba sani ba kuma?
Uwayena sun sani.
To su me addinin su?
Musulunci.
To zuwa yanzu kamar namiji nawa ya taɓa neman ki?
Wallahi ba ni iya in gane.
Baki san iyakan mazan da neme ki ba?
Eh.
To yara ne irin kike neman ki ko kuma manyan mutane?
Akwai yara kuma akwai manyan mutane.
To babu wani abu da taɓa samun ki?
Babu abin da ya taɓa samu.
Ko ciki baki taɓa yi ba?
Ban taɓa yi ba.
To baya ki ganin cewa kamar yin wannan abun abu ne da bai dace ba? Hmm? Hmm?
Kina ji? Hmm?
Kina ga abin daidai ne haka?
Kina ganin daidai ne?
A'a.
To wa ya fara koya maki biyan maza?
Ba wanda ya fara koya min.
To ya kin ka fara? Kina tuna wanda kin ka fara yi da shi ya?
Eh.
Me ya faru?
Na mance.
Hmm?
Na mance.
Ba ki iya tuna abin da ya faru. To su iyayenki da sun kasan kina wannan biyan mazan ba su taɓa shin sana'a kin ka ɗauki abin ko kuma sha'awa ce yasa kika yi?
Gaskiya ni ban ɗauki abin sana'a ba.
To me kin ka ɗauke shi?
Kawai dai na ɗauke shi ne rayuwa muna yi.
Duk wanda ya zo, to duk wanda kika ba kanki biyan ki ya kai ko kuma ya?
Eh, biya na yake.
Biya sai an biya ki. Kamar nawa to aka baki?
Kamar kuɗin mu na can.
Eh.
Har 10 ana bani, ana bani kuma 5.
Jikka 10. Jikka 10 nawa suke kuɗin Najeriya?
Wallahi ban san ko nawa suke ba.
Su ake baki. To cikin gidanku ake neman ki ko kuma hotel can aka kama a Nijar ɗin?
Otal ne.
Ah, to kuma iyayenki in su kin dawo ba su taɓa maki faɗa ba?
An yi mini waɗa, an buga kuma suka gani kuma sai suka shawo mini lafiya.
To ba ki taɓa samun wani, ba a taɓa ko wani ciwo ba ki taɓa jin cewa ƙila tunanin cewa zai same ki ba?
A'a.
Hmm?
A'a.
Yanzu da kin ka zo a Najeriya wannan abun ya faru da ke, ya kin ka ji a ranki? Hmm?
Ban ji komai ba.
Ba ki ji wani, ba ki yi da kin sani na aikata wannan abun ba?
Na yi da na sani.
To yanzu a wani mataki kin ka ɗauki aniyar cewa za ki ɗauka domin gaba? Hmm? Hmm?
Ban ɗauki mataki.
Akwai masu zuwa a garinku su ce suna son ki da sunan su aure ki?
Eh, akwai.
To ya kin ka shirya auren su?
Ban shirya auren su ba tunda akwai wani sarmayi na na nan, shi ma yana sona da aure, har yanzu kuma ban ba shi haɗin kai ba.
To kina ganin cewa ke aure bai yi maki ba da ki rinƙa bin maza kala kala? Hmm?
Aure ya yi.
To don me ba ki yin aure? Hmm? Tunda akwai masu son ki su aure ki. Hmm? Kina shan wani abu? Ba ki taɓa shan ko sigari ba?
Na taɓa sha.
Da me kuma? Hmm?
Sigari ce da abun ga irzi.
Da me?
Irzi.
Me irzi? Yana bugawa koko yana sa maye?
Eh.
Yana sa maye. Kullum kika sha koko dai ba akai akai ba?
Yanzu ma rabon da in sha su har na mance.
Magana zuwa makaranta haya. Kin taɓa karatu?
Eh.
A wane irin karatu?
Makaranta.
Wane irin karatu? Na addini ko kuma na zamani? Na boko?
Na addini.
Kin kai hizo nawa yanzu?
Ni rabona da makaranta har na mance.
Har kin mance rabonki da makaranta? To makarantar boko an taɓa saki? Ba a taɓa saki ba. Garin ku ba makaranta ne?
Akwai.
To ba a taɓa saki makaranta ba. Yanzu to ya kin ka ga da kin ka samu rayuwarki, kina jin daɗi?
A?
Kina jin daɗi da kin ka samu rayuwarki a halin yanzu?
A'a.
To wani kira zaki ga su 'yan baya da kin ka samu rayuwarki a da gada su jefa rayuwarsu cikin ƙangin da kin ka jefa kanki? Tun daga ki yanzu kin zo Najeriya kuma wanda kin ka zo don shi ya yaudare ki ya tsere. Hmm?
Gaskiya ba ni da magana.
Wani kira za ki gare su na cewa gada su jefa rayuwarsu cikin irin yanayin biyan maza kamar yadda kin ka jefa kanki? Hmm?
Wallahi ban san ya ni zan ce ba.
Sunana Comrade Salisu Umar, wanda mutane sun kai sani Dan Sula Master Janyau, coordinator Human Rights Defender Zamfara State, shugaban ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
A ga wannan yarinya mai ƙananan shekaru ta faɗi cewa kai tsaye karuwanci ya kawo ta Najeriya, kuma can ma ta saba, gaban iyayenta sun sani. Ya kuma case ɗin, ya za ku tunkare shi? Sannan kuma a wani kira za ku yi ga mata irin ta da ma matasa na su shiga taitayin su na rayuwar ga?
To, wannan shi dai zai zama gargaɗi ga ainihin 'yan mata ƙanana masu ƙananan shekaru, su san cewa rayuwarsu ce suke lalatawa tun daga wuri, wadda aure ya kamata a ce ta yi ko tana makaranta, amma ga ta wani ya ɗauko ta daga Nijar ya zo Najeriya da ita, kuma ya kwana da ita, ya sai mata babbar waya, a ƙarshe ya kai ta tasha ya bata 8,000, ya anshe babbar waya ya gudu. Kaga abun bai dace ba.
A wani kira za ka yi ga sauran 'yan mata?
Kira da za mu yi ga 'yan mata na jihar Zamfara da na Najeriya da ma na tsallake, tun daga yau ƙasashen waje ce ta shigo a Najeriya, da su sa jin tsoron Allah ga al'amuransu, su rage kwaɗayi da son ganin ba kai kitson wance ba, ba kai suma wance ba, za ka yi kitson wance. Ba ki da halin kaza ki ce sai kin yi kaza, riƙa babbar waya ko sa manyan kaya, wannan bai dace ba. Su kuma mazaje su guji kwaɗayi. Yanzu kaga ya ɗauko ta daga wani wuri ya zo nan, gashi ana nema na ita, ga ta riƙe shi, kuma gashi ana neman shi. Yanzu mun damƙa ta hannun 'yan sanda, suna can suna ci gaba da bincike. Yanzu haka an je gidan da yake haya, ya hita ya yi ƙauyen su, an yi searching ɗin ɗakin shi, kuma insha Allah makwabtan sun ba mu assurance ɗin cewa yana zowa za su tabbatar sun damƙe shi, sun hannunta ma hukuma shi don ci gaba da binciken al'amuran in Allah ya yarda.
A ga mai son ya tuntuɓe ku, ina zai same ku?
Namba wayar mu ita ce 081324947, 08132494755. Kuma ofishinmu yana nan Kambar Plaza kusa da Government House. Muna kallon masu sai da babura gefen asibitin Farida a gaban Jari Bola a nan cikin garin Gusau.
Sassabcin rayuwa da samun ni'ima sai da dausayin baka lafiya ciki lafiya. Safiyar Restaurant and Event Center suke da mu'assasa ta wargaje yunwa da kawar da kishirwa da waɗansu ɓuraguzai da ke yi wa ciki barazana tare da samar da nishaɗi nan take. Daga karin kumallo har zuwa hantsi ya dubi lude, ko tafiya kake yi ko a gida kake, hanzarta a Safiyar Restaurant and Event Center. A nan ne ake sarrafa abinci nan take, abinci na zamani da namu na gargajiya, ga nau'in sarrafawa da ma miyar da kake so, kama daga shinkafa da sarrafa shinkafa a nau'i daban-daban, ga tuwon shinkafa, saman bita, kuskus, fatan doya da na wake, har ma da waina, da nau'in karin kumallon safe haɗi da shayin madara da mai samar da nishaɗi, da waɗansu nau'in abinci iri-iri. Safiyar Restaurant and Event Center za a iya kai muku abinci a duk inda kuke so, ga bukin aure ko walimar suna, da waɗansu taruka ga ma'aikatu da hukumomin gwamnati da ma ƙungiyoyi. A Safiyar Restaurant and Event Center akwai katafaren ɗakin taro mai ɗaukar fiye da mutum 200. Wannan ɗakin taro da aka ƙawata tamkar kana a waje. Safiyar Restaurant and Event Center akwai wurin wankin mota ga masu buƙatar yada zango, ga masallaci an samar domin sauke farali, ga masafkin manya wato VIP, har ma da wurin zaman mata domin cin abinci a tsanaki tare da kulawa ta musamman. Mazaunin Safiyar Restaurant and Event Center na nan a Daza, titin Ƙauran Namoda, hannun riga da rukunin gidajen bankin samar da lamunin gidaje na gwamnatin tarayya wato Federal Mortgage Bank, ko a tuntuɓi lambobin waya 08109590736 ko 09020784343. Safiyar Restaurant and Event Center su ne a zahiri, babu zancen ƙawa ko kyalkyali daga nesa. Ziyarce mu ka tabbatar da mu ne na gaba kuma mun zarce wa tsara. Safiyar Restaurant and Event Center muna buɗiya tun daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 8 na dare. Ga mu da ƙwararrun ma'aikata da suka yi hulɗa da haba-haba da jama'a. Muna maraba da ku a Safiyar Restaurant and Event Center. Sai kun zo.